Abban Sojoji, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 27. A littafin da ya gabata, littafi na 26, mun dakata ne daidai inda wani irin farin ciki ne ya rufe Junaid. Juyowa ya yi, fuskar nan tashi ɗauke da kyakkyawan murmushi. Zubawa juna idanuwa suka yi suna ta faman sakarwa junansu murmushi, idan ita dai sai har da ma dariya sosai, san ma farin cikin ta ma ya gaza ɓoyuwa. Na ce ba Romeo fa yau sun haɗe da Juliet, don haka ma sai mun haɗu. Mu ji yadda abubuwan za ta kasance, ni kaɗai ba zan iya kawo muku shi ba, saboda haka yanzu za mu shiga cikin ci gaban labarin Abban Sojoji, wanda yake zuwar muku a tashar Official Sadiq Namiji wanda ke YouTube. Ni kuma mai karanto muku shi Sadiq Namiji ɗin da kanshi. Saboda haka mu bi Hafsat Bature Muhammad, wato Boss Lady, don jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya daidai. Da ƙyar suka dakata daga yi wa junansu dariya, Junaid ya ce, "Bismillah Sister Tukur, ga wuri nan ki zauna." Ya yi maganar ne yana nuna garden chairs ɗin. Murmushi Sarish ɗin ta sake cikin jin kunyar abin da Junaid ɗin ya ce, wato Sister Tukur. Cikin natsuwa suka zauna suna fuskantar junansu, haɗaɗɗiyar kujeru ne irin na France. Gabansu akwai tebul launin su coffee color. Sai faman sunnar da kai Sarish ɗin take yi tana wasa da yatsun hannunta. Yayin da Junaid ya zuba mata ido, bayan wasu 'yan mintuna ne ya ce, "Can we talk?" "Yeah," Sarish ta bashi amsa. Junaid ya ce, "First of all, na ji daɗin ganinki as a woman. Ina fata ke ma haka." Jinjina kai Sarish ta yi tare da cewa, "Sosai ma." Murmushi Junaid ya yi kafin ya ce, "In dai da gaske ne, to ina so ki ɗago da idanuwanki ki kalli cikin nawa mu yi magana. Sannan ki cire wannan gashin bakin da cap ɗin. Ina so na ganki da kyau." Ɗan waro idanuwa Sarish ta yi tare da cewa, "In wani ya ganni fa?" Junaid ya ce, "Ai babu wanda zai zo nan. Duk yanzu suka dawo a gaje suke, karki ji komai." Ajiyan zuciya ta sake tare da saka hannuwa ta cire gashin bakinta ta ijiye shi a saman tebul ɗin gabansu. Sannan a hankali ta sanya hannuwa ta zame mayafi da ta naɗe hular kanta da shi. Sannan ta zame hular gaba ɗaya ta ajiye su a saman tebul ɗin duka. Lumshe idanuwa Junaid ɗin yayi yana kallon ta yayin da sumar kanta ta soma warwarowa da kanta ta zubo mata har ƙugunta. Ta yi mata tamkar hijabi, kwantacciyar suma dark black, dark black, very smooth. Cikin sanyin murya wanda ma ya gama kamuwa ya ce, "Masha Allah, yanzu nan Tukur ɗin ne ya koma haka? ‘Yar kyakkyawar budurwa da ita?" Ya yi magana da zolaya. Fashewa da dariya Sirish ta yi, sai da ma ta tsagaita sannan ta samu ƙwarin gwiwar cewa, "I want to ask you something, please." Junaid ya ce, "Ina sauraron ki." Ɗan gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Yaushe ne ka gane cewa ni mace ce, kuma ma sannan ya ka ji a ranka da ka fahimci cewa ni mace ce?" Murmushi Junaid ɗin ya sake kafin ya ce, "Na jima da sanin haka, but I am sorry to say ba zan iya faɗa miki ranar da na gane cewa ke mace bace sai nan gaba. Sannan maganar ya na ji a raina da na gane hakan, seriously, I feel so happy. Ban san ma ya zan yi miki misali ba." Wani irin daɗi ne ya rufe Siri, sai faman satar kallonsa take tana sunnar da kanta ƙasa. "I have a question too." Junaid ya tambaya. Cikin sauri sai ta ce, "What?" "It is just a question, please. Don't feel anything. Ke ce kike mun amfani da wayata ko?" Ya tambaya na kallonta. Wurgo idanuwa Siri ta yi ta ɗan kalli ruwan da ke gudana a wurin. Ta ƙi yadda ma su haɗa idanuwa saboda jin kunyarsa. Yar dariya Junaid ya yi kafin ya ce, "Tun da ba za ki amsa ba, bari ni na baki. Ke ce kike mun amfani da wayata kina kiran ‘yan uwanki. Da farko na sanya security ɗin wayata fingerprint, wato sai kika rinƙa lallaɓawa while I was sleeping, kina using da yatsa na kina buɗewa. Afterward, da na gane ana mun using da phone ɗina, sai na maida shi face security. Nan ma kika yi ƙoƙari ki saka a face ɗina don ki buɗe ko? An yi haka ba?" Ya tambaya da murmushi akan face ɗinsa yana kallon ta. Sai faman sunnar da kai take tana dariya. Junaid ya ci gaba da cewa, "A ranar da na kama ki a bedroom ɗina kina rarrafe zaki min lallaɓa, zaki lallaɓa zaki gudu. Time ɗin na tashi daga bacci muka haɗa idanuwa da ke zaki fice. Kawai dai sai kika fashe min da dariya. Ko ba haka kai ba?" Ya ƙare maganar tasa da tambaya.
Hannu Sirri ta sanya a bakinta tana ta faman tiƙar dariya, shi ma kansa dariya yake. Bayan sun tsakaita da dariyar tasu, Junaid ya ce, "Bayan nan akwai time ɗin da kina serving ɗin mu abinci a dinner. Phone ɗina ya yi ringing. Na yi picking call ɗin, kwatsam sai kika ji muryar sister ki, wanda hakan ya sanya a razane kika saki cup ɗin da ke a hannunki har kika ɓararwa Ayyar ruwan kofi mai zafi. An yi haka ba?" Ya sake jefa mata tambayar yana yi mata kallon mage ta kama ɓera. Cikin jin kunya Sirish ta ce, "I'm sorry, please. Why are you saying sorry to me, Sirish? Ni baki min laifin komai ba. Abun ma sai ya zama mun kamar ma drama. Na ji daɗin hakan fa." Ya faɗi haka yana ci gaba da kallon ta. After wasu mintuna duk sun yi shiru, sai da ma aka rinka jefa wa juna murmushi ana satar kallon juna, sai jin abun take tamkar ma a mafarki. Wai yau ita ce tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan abban sojoji mai sauƙin kai haka? Addu'ar ta shine Allah ya sa sauran masu kasance masu sauƙin kai a duk lokacin da Allah zai sa su gane cewa ita mace ce. Jin ta yi musu shiru ya sanya shi sake cewa, "A matsayina me zaki ɗauke ni? A matsayin me zaki ɗauke ni yanzu, aboki ko ɗan uwa?" Sirish ta ce, "Da so samu ne duka biyu, I need both." Wani irin daɗi ne rufe Junaid kamar ma kamar me. Ji yake kamar ma ya rungumi Sirish a jikinsa. Farin cikinsa san ma ya gaza ɓoyuwa. Sun sha fiɗa har wurin sallar magariba sannan suka tsagaita. Sirish ta maida gashin baki ta da hularta duka yadda suke sama, duka suka kama hanya a tare suna ƙara tattaunawa kamar kar su rabu da juna tsabagen kwaɗaituwan kasantuwansu tare. Sai da ma Rishi ta fara shiga ciki da jimawa sannan Junaid ɗin ya shiga saboda kar a gansu a tare. Zuba musu idanuwa goggon Katsina ta yi tana kallon su ko kyaftawa babu, kamar wadda ta yi gamo da aljanu. Zaune suke suna facing ɗin juna, matsa juna cike da tsoron abin da tsohuwar za ta ce musu. Ta jima da farkawa daga bacci amma bata san da su a cikin gidan ba, saboda suna can cikin ɗakin Saude suna bacci. Ita kuma Saude bata sanar da ita cewa Umar ya sa an kawo wasu yara ba sai yanzu bayan sallar magariba take sanar da ita. Shine ta saka a kira mata yaran ta gansu. Jam ne ma ya sa ma take kallon mu. Ja, me yasa ma take kallon mu? Ba ta son mu ko? Korar mu za ta yi ko? Usana ce ma ta yi ƙasa-ƙasa da murya tana raɗa wa Jan ɗin a kunne. Jihad ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma ina tsoron kar ta ce ba ta son mu. In ta kore mu ina za mu sa kanmu a rayuwar ran?" Cikin raɗa suke magana tasu, duk sai da ma suka gama raɗe-raɗen sannan suka ji goggon Katsina ta fashe da dariya tare da cewa, "Kun taɓa jin inda uwa ta guji 'ya'yanta? Ku fa jini na ne, 'ya'yan Abu Sufyan ne, 'ya'yana ne halak malak." Kallon juna suka yi jin abun da tsohuwar ta ce, a tare suka haɗa baki tare da cewa, "Abu Sufyan kuma wane ne shi? Mu ba mu san shi ba." Ɗaure fuska gogon Katsina ta yi tare da cewa, Ban san shashanci, in ma zolaya ta kuke yi to ku daina, ni ba a mun irin wannan wasan, yanzu na burkice. Ku faɗa min gaskiya, ku ba 'ya'yan Abu Sufyan ba ne?" Babu wasa a fuskarta ta yi tambayar. Hankali a tashe suka ce, "Wallahi ba mu san shi ba, mu ba mu san ma wa kike magana a kai ba, mu yau ma muka zo gidan nan." Sassauta murya gugun Katsina ta yi tare da cewa, "Kuna nufin ku ba 'ya'yan Abu Sufyan ba ne? Ni za ku raina wa hankali ko? Ku bar ganin na fara tsufa da hankali na, wallahi wannan furfurar da kuke gani a kaina ba ta tsufa ba ce, ta arziki ce. Ta yi magana tana hararansu. Cikin tsananin tashin hankali Ja ta ce, "Wallahi gogo, gaskiya muka faɗa miki, ba mu san shi ba. Mu ba 'ya'yansa ba ne." Jin yadda Ja ɗin ta ƙaryata ta yasa ta fashe da matsanancin kuka. Zaro ido suka yi ganin tsohuwa na sharar ƙwalla. Kuka ta fara yi sosai har da jan majina tana faɗin, "Saboda na fara tsufa kake guduna ko? Kuke guduna ba? Ban taɓa tunanin 'ya'yan Abu Sufyan za su guje ni ba. Wallahi sai na kira shi a waya na sanar masa tashin rashin kunyar da kuka yi wa goggonsa, wallahi ba zai ƙyale ku ba." Ta yi magana tana shashshekar kuka, abun kamar a mafarki. Su Husana da Jihar ma suke kallon lamarin domin dai abun ya ba su mamakin. Jin kukan goggo ya sa Saude fitowa daga kicin hankali a tashi, karasowa ta yi tana faɗin, "Subhanallahi goggonmu, me nake gani haka kamar kuka a idanuwanki?" Ƙara fashewa da kuka goggon Katsina ta yi tare da cewa, "Saudatu, dan Allah waɗannan ba 'ya'yan Abu Sufyan ba ne?
Ta yi magana tana nuna su Sana da hannunta. Sakin baki Saude ta yi galala cikin mamakin rigimar Goggon Katsina. Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Wallahi na rasa ma me ke damun ki, Goggo. Sarai fa kin san cewa Uncle Abu Sufyan bai taɓa aure ba ko? Wai yaushe ma yayi budurwar, ballantana ma aure, har ma akai ga 'ya'ya? Anya Goggo kina shan maganin ki akai akai kuwa?" Miƙewa tsaye goggon ta, idanuwanta cike tab da ƙwalla, fuskarta a tamushe, ta sanya idanuwanta cikin na Saude ta ce, "Saudatu, har da ke za a ƙaryata ni ko? Ke ma kallon zarariya kike min ko?" Saudatu, da hankali na wallahi waɗannan yaran 'ya'yan Abu Sufyan ne. Jini na ne, ina ji a jikina. Dan Allah ku daina mun yawo da hankali, wallahi zuciyata za ta iya bugawa in mutu a wurin nan. Gogo ta yi magana cikin ƙunar rai da jin ɗacin ran ɗaci a ranta, saboda ita har ga Allah ta tabbatar wa kanta cewa tagwayen nan 'ya'yan Abu Sufyan ne. Mutumin da bai taɓa aure ba, hasali ma ba a Najeriya yake zaune ba gaba ɗaya. Shiru Saude ta yi tana kallon Goggo da ke ta faman kuka kamar ƙaramar yarinya. A ranta ta ce, "Tabbas Goggo fa hauka ya tashi gadan-gadan. Don haka ma a kunna babban likita, dole na sanar mishi ma a bincika ƙwaƙwalwar Goggo. In ba haka ba kawai dai daga ganin ma yara ma sai ma ki ce wai 'ya'yan Uncle Sufyan ne. Uncle Sufyan? To yau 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 ɗin nan fa yaran nan fa suka fara zuwa gidan nan fa, tab lallai akwai matsala a wurin nan." Muryar Goggo ce ta katse ta da cewa, "Saudatu, kin yi shiru baki ce komai ba. 'Ya'yan Abu Sufyan ne ko?" Ya rufe hannu a Saude ta yi saboda ta ma rasa ma wani irin amsa za ta bata. Jinjina kai Goggo Katsina ta yi tare da mayar da idanuwanta kansu Sana da Jari, waɗanda ma jikinsu ke ta faman kyarma saboda tsoron tsohuwa, don sun lura tana da taɓin hankali. Rai a ɓace ta ce, "Wallahi ku 'ya'yan Abu Sufyan ne. Ni za ku yi wa ƙarya don kutumar ubanku? Kun ci buhun ubanku, 'yan kan uba." Hankali a tashi su Sana ke kallon ta, Saude kuwa aza hannuwa ta yi a kai tana faɗin, "Goggo, don Allah ki daina, ki daina zagin su mana akan abin da ba sani ba." Tun kan ta ida goggon ta saka hannuwa ta buge mata baki. Dafe baki Sauden ta yi don ta ji zafin bugun sosai. Ci gaba da magana goggon ta yi a birkice tana kuka. "Ai dama na sani ba wanda zai goyi bayana akan maganata. Amma ni na sani wallahi ku 'ya'yan Zainabu ne, dama haka uwarku take kamar ku ɗin nan, shegen taurin kai da kafiyar tsiya. Kunnuwa kamar na zomo, fitananniyar yarinya ƙiri-ƙiri ta guji jini na, dama sai da na ce mata ma cikin jikinta na Abu Sufyan ne, amma ta ƙi yadda. Ai dama na ce mata jiki magayi, amma ta ƙi jin. Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi ba? Ai yanzu na san ta ji jiki, bawan Allah nan bai mata komai ba amma ta ƙi shi. Wallahi cikinsa ne, ku ‘ya'yansa ne, amma kun ƙaryata ni ba. Ga falo-falon kunnuwan kuma nan irin ma na Abu Sufyan, shi ma da yake bai jin magana ta, kangararre ne ma ya ƙi ji magana ta, to ai gashi nan." Zuba kawai goggo take yi babu ƙaƙƙautawa, kai ka ce ma rediyo ne da aka saita shi yake ta magana shi kaɗai. Notukan kanta gaba ɗaya sun kwance, sai faman zazzaga musu balaɓe da bala'i take yi. Tana ta yi musu magana akan mutanen da basu san ma da su waye ba, basu san ma da zaman su ba. Tashi suka yi a tare suka tsaya suna kallon ta, haƙiƙa sun tsorata da tsohuwar, tuni ma idanuwan su ya cicciko da ƙwalla, domin a yanzu kan su ma kukan suke buƙata. Gwaggon Katsina kuwa bata dakata da wannan surutu ba har sai da ma Saude ta ce, "Goggo, don Allah ki haƙuri, ni ma na yarda cewa su 'ya'yan Uncle Sufyan ne, sai yanzu ma na ƙara lura ma da kamannin nasu, da gaske ne abun da kika faɗa." Saude na gama faɗan magana ta kalli su Husana ta yi musu alamar su amince su ma da magana ta don a samu alafa a lallashi goggo. Cikin sauri suka zube saman gwiwowi a gabanta tare da cewa, "Don Allah ki haƙuri goggonmu, mun yi miki laifi, tabbas mu jininki ne, mu 'ya'yan Abu Sufyan ɗinki ne, ki yafe mana, mun sanya kin zubar da hawayenki." Sanyi goggo ta ji a ranta, dama ita burinta kawai su amince cewa su 'ya'yan shi ne. Hannu ta saka tana share hawayenta, bayan ta kammala ta miƙa hannayenta tare da riƙo nasu ta tsayar da su tsaye, fuskarta da murmushi sai ka ce ma ba wadda ta gama sharɓar kuka yanzu ba. "Alhamdulillah, har ma hankalina ya kwanta yanzu, amma fa kun wahalar da goggonku sosai, kun sa ni ina ta faman zub da hawayena. Da a ce Abu Sufyan na nan kuma ya san abun da zai muku. Kun sanya goggonsa kuka, tabbas sai ya muku dukan tsiya."
Sunnar da kai suka yi tare da cewa, "A yi mana afuwa goggonmu, ba za mu ƙara ba insha Allah." Murmushi ta sake tare da cewa, "Ku gama ku koma ku zauna ‘'ya'yana, yanzun nan zan kira mahaifinku a waya ku gaishe shi ko?" Har haɗa baki suke yi wurin cewa, "Mahaifinmu kuma a waya?" Da ‘yar dariya a fuskarta ta ce, "Eh mana, ai kullum sai ya kira ni mun gaisa." Ta yi maganar a yayin da ta kama hanya zuwa bedroom ɗinta don ta ɗauko wayarta. Hannu suka aza a kai alamar sun shiga uku su. Ita kanta Saude ta ma rasa ma me za ta yi, abun ma ya ɗaure mata kai. Lamarin Goggo fa sai addu'a, tsufanta fa da rigima fa ya zo mata fa. Kada fa ku damu fa, kun ji kawai. Kawai dai ku kwantar da hankalinku, in ta kawo muku wayar ma ku amsa ku gaisa da shi a matsayin mahaifin naku. Uncle Safayan ya riga da ya san rigimar goggonmu, wayayye ne shi, zai fahimce ku. Saude ce ta yi musu wannan bayanin, jiki a mace suka amsa mata da cewa to, sannan ta juya ta koma kicin saboda tsabar dama ta bar girki ne, ta tsabagen matsalan goggo ne yasa ta fitowa. Zuru suka yi suna jiran zuwan goggon Katsina da waya. Babban tashin hankalinsu yadda za su yi waya da mutumin da goggon ta ƙaƙaba musu a matsayin mahaifinsu, wanda ba su taɓa gani ba kuma ba su san ma wane ne shi ba. Suna nan zaune zuciyarsu na ta bugawa, sai ga goggo nan ta fito daga ɗakinta, hannunta riƙe da waya, sai faman zabga uban murmushi take yi. Ko da suka ganta gabanta ne ya faɗi ras, don su a tsorace suke. Mika musu waya ta yi tare da cewa, "Maza maza ga mahaifinku nan a kan layi, ku yi masa magana." Kamar ba za su karɓa ba haka suka karɓi wayar da ƙyar. Jihad ne ta saka hannuwa ta karɓi wayar goggo tare da kara wayar a kunnenta ta ce, "Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren ta ji wata natsatsiyar murya ta amsa mata da cewa, "Wa alaikum salam." Sai da Jihad ɗin ta yi jim kafin nan ta daure ta cije baki ta ce, "Abba, Jihad ce ɗiyarka. Ina fata kana cikin ƙoshin lafiya." Abu Sufyan ya amsa mata da cewa, "Lafiya lau, alhamdulillah my daughter. Kin yi missing ɗin abban ku kuwa?" Yanda ya maganar ba ƙaramin kashe ma ɗin jiki yayi ba, sai kawai ta ji hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Murya na rawa ta ce, "Na yi missing ɗinka sosai abba na, ina kewarka." Ta yi maganar a yayin da take dab da fashewa da kuka. Cikin sauri ta ce, "Abba na, ga Husana ku gaisa, ita ma ta yi kewarka sosai." "Ok, ba ta wayar," ya umarce ta. Miƙawa Husana wayar ɗin ta yi, jikinta na kyarma. Hannuwa Husana ta sanya ta karɓi waya tare da kara wayar a kunnuwanta. Duk goggo na tsaye tana kallon su, sai faman murmushi take ita kaɗai. Tsabagen daɗi. Tashi Jihad ɗin ta yi cikin sauri ta wuce bedroom ɗin Saude tana shekar kuka, tana idasa shiga ɗaki ta faɗa saman gado tare da fashewa da matsananciyar kuka. Ba komai ba ne ya karyar mata da zuciya face tunda suke a rayuwa ba su taɓa sanin daɗin soyayyar mahaifi ba, ga uban ma amma bai da amfani. A can kuwa tun da Husana ta sanya waya a kunnuwanta ta ce, "Abba na, da gaske kai ne mahaifinmu kamar yadda Goggo ta faɗa?" On the other hand, Abu Sufyan ya ce, "My daughter, are you doubting about your father? Na san kin yi kewata ne shi yasa ma ya sanya kike kokonto a kaina." Ai kuwa jin yadda ya tabbatar mata da cewa shi mahaifinsu ne ya sanya ta fashe masa da kuka tare da cewa, "Dama na sani kai ne mahaifinmu, ba wancan mugun ba. Sai da ma na ce ma ummanmu ba ma kama da shi, mummuna ne shi mai baƙar zuciya, amma ya ta ƙi yarda. Ni na sani ba abbanmu ba ne, babu uban da zai wa 'ya'yansa haka, kai ne mahaifinmu." Katse ta yi tare da cewa, "Silent please. Sorry my daughter, bana fahimtar zancen ki. I was busy now, zan kira anjima." Yana gama faɗan hakan ya kashe wayar saboda bai san inda zancen nata ya dosa ba. Shi dai kawai dai ya amsa kira ne kamar yadda goggon ta sanar da shi cewa ‘ya'yan shi sun zo. Sarai ya san rigimar ta, shi yasa ma ya bi su a haka. Ganin ya katse kira ya sa Husana fashewa da kuka. Wurgi ta yi da wayar goggon saman kujera, ita ma ta miƙe ta ci gaba da kuka ta wuce ɗakin Saude. Jikin goggon ya yi sanyi, ita a tunaninta fa Abu Sufyan bai kula da yaransa ba shi yasa suke kuka. Don haka ta ci alwashin za ta sa shi dole sai ya zo Najeriya ya ɗauki 'ya'yansa ya koma da su can ƙasar da yake zaune. A ranta tana cewa, in ban da ma shiriri ta irin ta Abu Sufyan, ka kama hanya ka tafi ƙasar Turkiyya ka bar yaranka cikin damuwa, gashi nan ma sai faman kuka suke yi. Allah ni da kai ne, sai na sanarwa Ammi halin da ake ciki. Ta idasa magana tana.
Sa hannu tana ɗaukan wayarta ta wuce ɗakinta, tana ci gaba da surfa bala'i akan rashin adalci irin na Abu Sufyan. In ba rashin adalci irin na Abu Sufyan ba, ka tashi ka tafi ka bar yara babu ruwanka da su, tamkar ba kai ka durƙusa ka haife su ba. Irin wannan rashin hankali na yaran zamani da menene ya kama. Wannan kuma ba ita marubuciyar bace ta rubuta, ni ne na yi ƙoƙari na kara muku da yaran zamani ne, domin wanda kakkarya ne kan ba ɗan zamani ba ne, domin ya haife ni a yadda aka tsara rubutun. Tun da suka koma ciki take jin zuciyarta wasai Serish, hankalinta kuma ya ƙara kwanciya yanzu. Gaba ɗaya matasan gidan nan sun kammala dinner ɗinsu, kowa ya koma bedroom ɗinsa. Babu kowa, ita kaɗai ya rage ta kai wa babban yayansu dinner ɗinsa. Shine kawai bai sauko ya ci ba. Dama Azumi ta ce sometimes kai masa ake a part ɗinsa. Tsoron ta kar ya yi mata abun da ya yi mata da safe, wato da ya yi watsi da tire ɗin a hannunta. A natse take tafiya, zuciyarta na ɗarɗar, har ma ta haye upstairs ta wuce part ɗinsa da sallama ta shiga. Babu kowa a ciki, a gyare yake tsaf, haske ta ko'ina, ga ni'ima a cikin falonsa. A hankali ta sanya kafa ta shiga, ta ƙarasa gaban tebul ɗinsa, ta ijiye tire ɗin, ta tsaya riƙe da ƙugu tana jiran fitowarsa. Bin ko'ina take da kallo tana ƙara jinjinawa haɗuwarsa. Ba komai ke fisgarsa ba face sanyayyar ƙamshin da ke tashi, tana burin wata rana ta samu damar da za ta ɗan miƙe ƙafa a saman three-seater ɗinsa ta kwanta. Sauko ƙafarsa ya yi farare tas-tas, babu takalmi a kafar, jikinsa na sanye ne da sleeping dress red color masu laushin gaske, jikinsu akwai zanen flowers masu kyau. Riga da wando ne abunka ga handsome stylish man, ga ƙira sun bi shape ɗin jikinsa, kai ka ce ma dan shi ma aka yi wannan kaya. Kyau kan ma ba a magana, ku ma kun sani shi ɗin kyakkyawa ne. Tana cikin wannan kalle-kallen idanuwanta ya hango mata shi, to fa nan take ta rasa duk wani karsashi na jikinta. Bin shi kawai take yi da kallo cike da wannan tafiyar tasa ta nigogin basawa. Ya ƙaraso, hannuwansa ɗaya na cikin aljihun wandonsa. Halittar kyawunsa ta ƙara fitowa sosai daga saman rigar, ƙarfinsa ma a buɗe yake. Farar fatarsa ta bayyana muraran. Sai ƙamshin jikinsa yake kamar ma wanda aka tsamo shi daga kogin turare. Ga suman nan tasa ta sha gyara, sai sarki take tana ɗaukar idanuwa. Zama yana naɗe hannuwar rigarsa, sai da Rishi ma ta daidaita natsuwarta sannan ta ce, "Barka da fitowa, babban yayanmu." "Yawwa," ya bata amsa a taƙaice. Har a cikin ranta jin daɗin muryarsa take saboda yanayin yadda Hausar shi ke fita irin ta wanda ma bai ƙware ba. Cikin girmamawa sai ɗin ta sake cewa, "Me kake da buƙata na zuba maka?" Ta tambaya saboda kar ta yi ba daidai ba. Abin da ya ce, ya ba ta amsa, murmushi ta saki. Abin da ya dace, ya ba ta amsa, murmushi ta saki tana kallon face ɗinsa, musamman ma gashin girarsa da yake nan kamar irin gashin mata irin wanda sun ƙara ɗin nan. Hannu ta saka ta buɗe plate ɗin da ke ɗauke da shinkafa mai daɗi mai kyau. Ya sha kayan ƙamshi, ya ji mai, ya ji komai. Tura mishi ta yi a gabansa sannan ta ɗauki bottle na milk ta zuba mishi a glass cup ta ijiye mishi a gaban shi. Bayan ta gama ta ɗan ja da baya tana ƙare masa kallo. Yanayin yadda yake ɗaukar tsiren yana turawa a bakinsa ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ji take ina ma da hali da ta bashi a baki saboda sauƙaƙe mishi wahalar da yake na ɗauka ya kai bakin. Wayarsa ce da ke ajiye a cikin bedroom ɗinsa ta soma ringing da sautin gaske. Taken waƙar nan na Imran Khan, Satisfy ne ko Satisfy ne, wadda yake cewa, "I am reader, provider, bring the heat girl, I will bring the fire." Gyaran murya ya tare da cewa, "My phone." Cikin sauri sai ɗin ta wuce bedroom ɗinsa, a saman filo ta samu wayar, ɗauka ta yi jiki na rawa kamar ta riƙe bom haka take ji. Ta riƙe wayar manya haka hankalinta gaba ɗaya baya nan a jikinta, ji take kar wayar a samu matsala. Gyaran murya ya yi tare da cewa, "My phone." Ai kuwa fitowa ta yi da sauri ta je ta miƙa masa, sai da ma ya fara cire tissue ɗin ya goge hannuwansa sannan ya saka terin ɗin wani a cikin hannunsa sannan ya miƙa hannuwa ya karɓi wayar tare da picking call ɗin ya kara wayar a kunnensa. Zuru Serish ta yi tana jira ta jima mai zai tattauna a cikin waya, sai dai kan kash cikin harshen Spanish yake magana, kalma ɗaya ce Serish ɗin ta tsinta da ta ji ya ce, "Mom."
Jinjina kai ta yi a ranar ta ce, "Ina ji da mamansa ma yake waya, ashe mahaifiyarsu ma na nan, ko tana ina ne oho?" Ta tambayi kanta da amsa. Babban burinta yanzu shine su haɗa idanuwa da shi, at least ya san da zamanta, san ma ba ta tunanin ma hakan zai iya janyo mata matsala a cikin gida in har ya san da zamanta a matsayin mace. A tunanin Series, SGR bai taɓa kallonta ba, tabbas haka ne, amma rana ta farko da ta yi masa ɓarin fruits a bedroom ɗinsa, ya hange ta cikin mirror, ya ganta a matsayin namiji tsaye cikin fargaba a time ɗin. Duk da bai shaida kamannin fuskar ba, amma ya san cewa namiji ne mai kula da shi, wato ɗan aikinsu. Kammala wayar ya yi tare da mayar da wayar ya ajiye a gefe. Ya ci gaba da cin dinner ɗinsa, Serish na serving ɗin shi, in ya kammala da wannan ta zuba mishi wancan. Haka suke abun nasu, domin dai dama shi mutum ne mai mugun ci. Goya hannayenta ta yi a kirjinta tana kallon sumar kanshi, ba ƙaramin jan hankalin SGR yake yi ba. Hakan yasa ba ta gajiya da tsayuwar da take yi na serving ɗin shi, tamkar ma mirror haka ya koma mata. Tana cikin yi masa wannan kallon muryarsa ta ratsa ta da cewa, "Kallon ya isa haka. Ko sai na shaƙe ne?" Cikin sauri da jin kunya Serish ɗin ta mayar da idanuwanta ƙasa tana mamakin yadda ma aka yi SGR ɗin ya san cewa tana kallon sa. Murmushi ta saki saboda jin daɗin maganarsa, tabbas tana ji a ranta cewa yana da sauƙin kai, he is not arrogant kamar yadda ta ɗauka a baya. A tsiwace shigo da motar layin gida, a daidai gate ɗin gidan ya dakatar da ita, ya shiga buga uban horn kamar ma zai tada motar gaba ɗaya saboda ƙarar da take yi. "Kai, uban waye ke mana horn haka?" Ɗaya daga cikin sojojin da ke gadin gidan ne ma ya tambaya da ɗaga murya. Akwai ya samu ansa daidai da shi, sai ji ya an ce, "Ubanka ne, ka zo ka duba." Abun da ya ba su mamaki aiko a fusace sojojin nan suka tunkaro motar kamar wasu zakuna, har haɗa hannuwa suke wurin buga glass ɗin motar tare da cewa, "Come out." "Ai ba sai kun bani umarni na fito ba, dan ɗan tasha ne ni, daidai da ku nake." Zuge gilas ɗin motar ya yi tare da hannuwa ya cire kumamen glass ɗin da ke manne akan face ɗinsa ya ce, "Akwai magana?" Shiru suka yi, dama ransu ya ba su cewa shegen ne, ai duk duniya ba mai musu haka sai shi tantirin duniya, domin ɗan duniya ne, ba ma a cikin hayyacinsa yake ba, ai mafi yawancin lokaci a buge yake sha, ya sha ya sha har ta kai masa karo. Dogon tsaki ya buga tare da cewa, "A bani hanya na wuce, ko na bi ta kan mutum babu ruwana, kuma in ma na kashe mutum na kashe banza a banza ne." Ransu ya yi mugun ɓaci, a dole suka matsa mishi ya shige babban gate ɗin gidan da motarsa yana raira waƙa. Parking ɗin motarsa ya sannan ya fito hannuwansa riƙe da kwalbar giya, jikinsa na sanye da t-shirt baƙa sai wando crazy jeans ɗin nan. Wani irin ɗan iskan aski ne a kan shi na shaiɗanu jigunannun 'yan duniya, gefe da gefe an aske sumar kan, tsakiyar kuma an miƙar da wata tsayi ba ladabi. Wuyansa na sanye ne da sarƙa yayin da kunnuwansa ke manne da earrings. Kai ka ce ma ba musulmi ba ne domin dai tsabagen iskanci, saboda kwata-kwata ma baya kama da musulmai. Dan ma kyau fa akwai kyau, kana ganin sa ma kaga bafulatani sak, duk da dai ba fari ba ne sosai amma fa yana da hasken fata mai kyau, yana da tsaga ta Fulani a gefen fuskarsa irin uku ukun ga. O dama wannan tsagar ta Fulani ce, to wannan ya rage na Fulani ɗin. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Bata shafi bare bare ba, ballantana su sako bakin su a cikin wannan gurin. Kannurai babu ku a cikin wannan al'amarin, don haka babu ruwanku, wannan babu shi, ba a ce wani kannuri a nan gurin ba. Ku dai kawai ku yi kallo, an ce faɗan da babu ruwanka ko daɗin kallo gare shi ko, to babu ruwanku. Ba a sa bakin ku ba, kuma kar kowa ya sa baki a cikin abun da ba a saka shi ba, babu kyau. Saboda haka a duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafi na gaba yana nan da na wannan ɗin ne.